To masu sauraro, Free Sigil ta zo muku da ci gaban labarin Daga Zuciya kashi na 18. In mun tsaya ne a inda Khalil was the only family da na ɗauka ina da shi sai Modibo, wanda shi ma tsakanina da shi umarni ne kawai da ba da oda. Khalil shi ne kawai ɗan uwana da na sani wanda yake tsananin ƙaunata da damuwa da ni tun muna yara. Har ya rasu ya bar ni ni kaɗai na sake komawa tamkar bani da kowa again. Shigowar ki rayuwa na da farko na ɗauka kamar takurawa ne, amma daga na bawa alaƙar dama da muhimmanci, sai dai daga gare ki ke ba kiya min kallon miji, abokin rayuwar da zamu sake kamar kowane normal couples. Kina min kallon abin tsoro, abin shakka da kuma son mu yi rayuwa kamar yadda kowannen mu ke buƙata, wato ta rashin shiga takurawa kowa, wanda ya sa ni barin mu yi irin rayuwar da kika zaɓa mana. Wato kowa ya yi nasa since you don't want to give it a chance. Zara, kada ki ɗauki wannan auren cin amana ko cin zarafi daga gare mu mu duka, saboda you know me, sam ban da sha'awar wani tara mata. Daga ni har ita yarinyar ma babu wanda aka yi magana da shi. Wannan umarnin su Modibo ne, na amince da umarnin su ne saboda ina da ra'ayin ci gaba da kulawa da yarinyar da Muhammad. So please, kada ki ga laifin kowa akan maganar nan. Ki mu duka mu yi accepting saboda canjin da za mu samu. Bana son doguwar damuwar da za ta kawo hayaniya a nan. Idan kin kwantar da hankalinki is nothing compare to a ce wani labari ne na daban. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi saboda kanki, ki yi saboda ni, kuma ki yi saboda ita mai zuwa, saboda kowa ya zauna lafiya. Kin saba da zama da ita, kin saba da zama da ita ai, so kin ga ba sabon abu ba ne. Wani ƙaton abu ne ya zo ya tsaya a maƙoshinta kamar zai toshe numfashinta. Idanuwanta da suka fara kumbura suka jajir ta ƙura fuskarsa ido, tana jin da a ce da hali da ta cire son sa a ranta ta huta da abin da take ji kamar za ta shiɗe. Sai dai kamar yadda ya ce kowa ya ɗauki dangana saboda a zauna lafiya, ba za ta yarda ba tare da hayaniya ba, sai dai tana buƙatar kasancewa ita kaɗai yanzu saboda tunanin abin da ya kamace ta. Don kuwa idan har Amatu ce za a aura wa MD ɗin, tana jin kamar ba za ta iya ɗauka ba. Gwara a aura masa kowa ma ban da Amatu. Ba za ta iya kishi da Amatu ba, zuciyarta bugawa za ta yi. Sakinsa ta yi a hankali tare da zare hannunta, tana kallon cikin idonsa da shi ma ita ɗin yake kallo kamar ba shi ne ya yi dogayen maganganu ba yanzu ɗin. Sakinta ya shi ma ta miƙe tana share hawayenta da suka kasa tsayuwa. Ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta kasa, ta yi saurin juya masa baya, ta tattaro jarumta a hankali ta iya buɗe baki ya furta. Insha Allah ba za ka samu damuwa ba akan hakan ta gefe na, sai dai ka taya ni da addu'ar ci gaba da jurewa hakan. Da sauri ta fice daga ta sauko da gudu ta nufi ɗakin. Tana shiga ta zauna tsakiyar ɗakin tare da fashewa da wani irin kukan tsananin baƙin ciki tare da rufe bakinta saboda kar kowa ya ji ta. Amatu kuwa kawu da kansa ya same ta har ɗaki cikin daren, ya zauna kan daddumar ɗakin yana kallon ta da kyau cikin sauti mai nuna matuƙar muhimmancin zancensa. A nitse ya kira sunanta, ta ɗago ta kalle sa da kyau ta amsa, gabanta na tsananin faɗuwa. Amatu, ba ni na haife ki ba, amma wallahi ina jin ki tamkar 'yar da na haifa ta jinina. Ki sani duk abin da zan iya zartarwa akan ɗan da zan haifa, zan iya zartarwa akan ku ku biyun saboda irin ƙauna da nake muku ke da Usman. Ni uba ne da bazan so a ce ‘yata ta dawo gabana ba tana zaman jiran wani ya zo gare ta. Kin yi aure cikin zuri'ar da suke tsananin ƙaunarki da ganin mutuncinki tare da matuƙar ƙaunar ɗanki, wanda har suka kasa haƙurin jure tafiyarki ki bar su. Amatu, a matsayina na uba gare ki kamar yadda na ɗauki kaina, na zarce hukunci, na yanke hukunci a kanki ba tare da na sami nemi shawarar ki ba, saboda tunanin ke ɗin za ki karɓi duk wani hukunci na da na isa da zan nuna a kanki. Mahaifan Khalil sun zo nema wa ɗansu aurenki, sun roƙa alfarma na kuma amince musu. Gashi mun yanke shawarar tun da tafiya za ku yi, gwara a ɗaura aure saboda samun nutsuwar kowa, duk da ba tare da shi za ku yi tafiyar ba gobe. Kalmar ta ƙarshe ta sanya ta sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya da saura kaɗan zuciyarta ta buga. Jin ya ce ba tare za su yi tafiyar ba, kenan ba Mahmud ba ne kamar yadda ta zata da farkon zancen na kawu, wanda saura ƙiris ta zunduma ihun da bata shirya ba, don tuni zuciyarta ta fara harbawa, ashe ba shi yake nufi ba. Salman zuciyarta ta ayyana mata. Take ta yi saurin rintsa ido, sai dai kalmomin da kawu ya amfani da su na farko na ikonsa akan ta yasa ta ɗauke ta sauke ajiyar zuciya kai tsaye dan Gajarta zancen ta ce, "Shikenan kawu, duk abin da ka yanke a kaina wallahi na amince maka, kuma don Allah ka daina cewa ba kai ka haife mu ba, saboda mu ba mu da wanda ya haife mu a gurin mu idan ba kai ba. Ni yarka ce, zaka iya yanke kowane hukunci a kaina ba tare da ka tambaye ni ba. Tunda Dr. Khalil ya rasu, wallahi ban da ra'ayi game da zaɓen miji, saboda ra'ayina ya rasu tare da mijina, don haka ban da zaɓi sai wanda ka yi." Da zallar mamaki Iyami da kawun ke kallonta, sai dai tunda ta gajarta zancen ta amince, babu amfanin dogon bayani, bari a bar zancen a haka har zuwa bayan ɗaurin auren a gani. A daren kukan rashin Dr. Khalil ya dawo mata sabo, ta yi kuka kamar mutuwarsa na sabuwa. A yau ita ce za ta auri Salman, mutumin da ta ɗauka aboki kuma ɗan uwa, ta yaya za ta yi rayuwar aure da wani dakta ɗinta? Wadda ta janyo ta kira Anti Zara ki za ta ji sanyi ko za ta ji sanyi, amma bata ɗauka ba. Kusan kira bakwai no answer. Miƙewa ta yi alwala, ta zo ta hau nafila, tana jaddada addu'ar ta ga Ubangiji akan ya bata juriya da haƙuri na rashin dakta, tare da sanyawa wannan auren da za ta yi dawwammamiyar albarka. Ko da gari ya waye ana ta shirin ɗaurin aure, ita kuma da Anti Salamatu suna ta shirin tafiya saboda jirgin ƙarfe 2 za su bi, ɗaurin auren kuma 1:30 ne after Juma'a. Ba wani dogon noƙe-noƙe Iyami ta haƙura haka nan, ta babbata wasu 'yan magunguna masu kyau da ƙarfi tare da yi mata gyaran jikin gaggawa wanda sam duk ba sa gaban Amatu. Har dai ƙarfe 1 ta yi aka wuce wurin ɗaurin aure ɗaya da ya tara dubban jama'a, aka shaida kan sadaki ₦50,000 kacal. Ko da 'yan ɗaurin auren suka kawo su Amatu sun gama shirin komai na tafiyarsu saboda ƙarfe 2 za su tashi, shi yasa ko da kowa ya dawo, don kada a samu 'yan kanzagi aka yi airport da su. Cikin shirinta na doguwar rigar jallabiyar Kuwait da ta yi mugun yi mata kyau, Muhammad Khalil na hannun Anti Salamatu suka fito cikin mota a airport ɗin. Wayar da ta yi ringing sai ga sunan Dr. Salman Zabira a jikin wayar. Take ta ji jikinta ya yi sanyi, wai fa yanzu mijinta ne. Ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗaukar wayar, za ta yi magana ya riga ta da cewa, "Congrats, Mrs. Mahmud Dahir Zabira." Ciro wayar ta daga kunnen ta kalli sunan wanda suke wayar, ta kuma mayarwa kunnen ta ce, "Salman ne?" "Eh mana, ni ne. Ko kina jiran kiran mijinki ne MD Zabira?" Yanzu ya bar Zabira yana hanyar airport. Ya fasa zuwa, daga baya tare za ku tafi. "Salman, me kake cewa? Yi min bayani da zan fahimta. Waye aka ɗaura aurena da shi, kai ne ko kuwa? Saboda bana son ɓoye-ɓoye, faɗa min." "Me zai sa a ɗaura miki aure da ni kuma? Da Mahmud Zabira dai aka ɗaura muku aure." Juwata ta ɗibe ta ta yi baya ga baki ɗaya jikinta a sake. Ta ji an taro ta cikin babbar rigarsa faraƙal da bai cire ba daga gun ɗaurin auren. Anti Salamatu da Ummi da ke ƙoƙarin fitowa mota jikinta duk a sanye ita ma da wannan auren. Don ganin yau an wayi gari wani ya aure iyalin Khalil ɗinta. Yarinyar da Khalil ɗinta ya fi so fiye da komai, wadda ya yarda ya rabu da kowa da komai a kanta, yau ta zama mallakin wani. Wani abin sai mutuwa, don kuwa da babu abin da zai raba Khalil da Amatu idan ba mutuwar ba. Amma tunda har Mahmud ne ya aure ta, damuwarta ƙalilan ce, saboda Mahmud ɗin ma mutum ne mai matuƙar muhimmanci da girma a rayuwar Khalil, don haka take musu fatan farin ciki mai ɗorewa a wannan auren. Fitowa motar ta ƙara sayi ita da Anti Salamatu suka yi gaba. Ƙoƙarin dawowa tunanin da take yi ta buɗe ido ta rufe, ta ga tabbas shi ɗin ne take cikin jikinsa. Da ƙarfi ta yunƙura ta ƙwaci jikinta tana sake kallon kyakkyawar fuskarsa da ya ƙi kallonta, ya juya yana cewa Malam Umar ya fiddo masa luggage ɗinsa daga mota. Sake tariyo maganar da ta yi da Salman ta yi cikin kanta, tana ɗan girgiza kai tana ƙoƙarin yakice zancen cikin kanta, saboda ba ma zai yiwu ba a ce an yi tunanin haɗa ta aure da Mahmud Zabira, rabin ran Anti Zara. Sam ba zai ma yiwu ba wannan haɗin bayan an san tsakaninta da antinta sam sam. Wata ta ɗaga hannunta, hannuwanta na rawa saboda tashin hankali da tsoron abin da za ta ji, ta lalubo nambar Iyami ta danna kira, ta yi ta ringing no answer. Da sauri ta lalubo ta kawun ta yi ta kira, shi ma bai ɗaga ba. Kasa haƙuri ta cikin tashin hankali ta nufi su Ummi da suka gaba sosai, ganin ba ta sauri yasa ta fara gudu tana kiran sunan Ummi cikin ficewar hayyaci, don gabaki ɗaya kanta ya kunce, gabaki ɗaya so kawai take a ƙaryata mata zancen Salman Zabira, a tabbatar mata da ba mijin Anti Zara aka ɗaura mata aure da shi ba. Hannunta aka damƙo tare da birkitota ta dawo baya gaba ɗaya jikinsa a karo na biyu. Wannan karan cikin tsananin masifa ta juyo za ta yi magana, idanuwanta suka shiga cikin nasa da ya zuba mata wanda ke bayyanar da seriousness ɗinsa. Ya buɗe baki Bayan ya ɗan kalli mutanen da ke wucewa suna kallonta, yana ta fara keta gudu ga jallabiyar ta very attractive, saboda irin mai shape ɗin nan ce, kuma gyalen jallabiyar kawai ne ta yi rolling ɗin shi, sai handbag ɗin da ke hannunta.